Ya kawo mana sauƙi daga wajensa. Kuma kullum ni kiran da nake yi shine, mu talakawa, wallahi kar mu yadda mu rabu da Allah. Yanzu akwai wayanda da yawa, akwai wanda na da shi muke maganar karatu da shi, ce, "To malam, karatu yanzu zai yi ne a wannan yanayin da ake ciki? Kowa ya mamuta, ya fita a hayyacinsa. In ka zo ka zauna ma a majalisin ma, me za ka gane? Wai ba abin da za ka gane. Hankalinka ma duk yana kan masara ne, gero ne, me kana ta tunani, su shinkafa nan duk sun cika ma tunani, ai ba za ka fahimci komai ba." To wallahi kaga wannan muguwar dabara ce. Kar ka yadda waɗannan matsalolin na Najeriya ka yadda su raba ka da Allah. Kar ka yadda su raba ka da karatu. Wallahi za ka yi babun baɗinuhu. Dan ba za fa ka ƙi yin abin da ya dace, ka ƙi neman ilimi, kai ta rayuwa cikin jahilcin, aka je gaban Allah aka tambaye ka, kai aka yi baka yi san komai ba, sai ka ce wa Allah, "To ai wallahi gwamnatin Najeriya ce du gaba ɗaya ta gigita mu." Wannan uzurin wallahi ba uzuri ba ne. A dai cikin wannan dai yanayin za ka nemi mafita game da lahirarka. Kar ka yadda wannan ya sa ka watsar da sha'anin lahirarka. Ai yanzu ne ma ya kamata ma ka jajirce akan lahirar taka. Kuma yanzu kai da baka zuwa majalisi, to rashin zuwa majalisin naka kuɗin ya tara maka, fitar da kai yayi daga wahalhalun da ake ciki? In ji har yanzu kokuwar kake yi da shinkafa da sanayyar masara, to ba gwara kana yi kana haɗawa da karatun ba ba? Yadda talauci yake da fitinarsa, kake jin wai ya shagaltar da kai, kai yanzu ka zama ɗan iska, ba za ka iya karatu ba saboda wai da hujjar cewa talauci ne ya dame ka. To ka sani cewa wadata ta fi hana karatu, ba haka ba ne? Asali abin da aka sani, wadata ce take sa shagala, mutum ya manta Allah, ya daina karatu. Duk wanda kaga cewa wai talauci ya hana shi karatu da wahalar rayuwa, to wannan ya kai shaidani. Billahi lazi ya kai shaidani, kuma ya kama hanyar yin biyu babu. Dan duk mutumin da talauci bai sa shi yayi ba, kai a tsammanin ka wadata za ta sa shi yayi? Ai mu abin da muka sani, mutum yana talaka ne yake yi, in ya samu wadata ya isha kwana ya watsar da abu. Shine ɗabi'ar galibin mutane. In ya ƙara faɗawa kwata idawo. Amma wanda zai yana cikin kwata, wanda yana cikin kwata zai gudu, wai ya ce wai wahala ne ta masa yawa. To wannan ka kiyaye shi, ranar da ya samu, to Allah kaɗai ya san shegantakar da zai. Shi yasa sai na Ali ibn Abi Talib yake cewa ai cin jarrabawar talauci ta fi sauƙi akan cin jarrabawar me wadata. Cin jarrabawar talauci, wallahi in kazi mutum 10 ko 9 duk suna cin jarrabawar, amma jarrabawar wadata a 10 wallahi ɗaya ne yake ci, ɗaya ne yake ci. Da yawa mutane suka samu dama, suka samu wadata, sai a ta kallon su da halayen da ba a san su da su, a ca dama wane yana dama can ɗabi'arsa ce, ba da hali ne kawai, bai samu dalilin yi ba ne. Yanzu da yasa ai ba a sanin waye mutum sai ya samu me, ya samu dama. Shi yasa wani ya samu wani mukami ne, wasu ƴan uwa sun haɗu na ce, "A alhamdulillah, yanzu kan ai dama wannan ce, ai mutumin kirki ne." Ce a'a, yanzu ne za ku san cewa mutumin kirki ne ko ba mutumin kirki ba. Da ba yi da ko sisi, to kar ku rudu da shi. Wannan kirkin da yake yi dama kila so yake ya kawo nan, sai kuma da ya kawo nan sai ya fito da asalin ɗabi'arsa. Na ce to yanzu ne zai fito da sunansa na yanka. Ba haka 'yan siyasa suke yi ba? Lokacin da suke nema su nuna sun fi kowa imani da tsoron Allah da tausayi, in suka samu kuma shikenan sai zance i canja yadda Buhari yayi, ko ba haka ba? A yi mana, ba wani rufa rufa, ai kun sani na sani. To saboda haka lokacin da suke nema sun iya abin nan, kaga wannan halayen su ne dama asalin halayensa da ɗabi'unsa. Wa'ancan a raye yake yin su saboda ya kawo nan. To saboda haka a da yawa ɗan adam yakan ba za ka san meye halinsa ba sai ya samu dama. Ba yi da mulki, ka zauna kana ba da shaida akan halinsa, kai dai abin da ka sani kawai ka ce abin da ya bayyana. Ba shi da ko sisi, ka ce ai shi kaza ne. A'a, ka bari ya samu ko sisi, a nan ne za a san waye shi. To saboda haka a wannan halin da ake ciki, talaka abin da ya kamata ya yi ƙoƙari ya dage ya jajirce a kansa shine ya dage ya gyara alaƙarsa da Allah.
In baka zuwa majalisi, baka karatu, yanzu ne da ka shiga cikin matsi ya kamata. Kun ga mu namu matsin ya ɗara na sauran wurare, saboda ya haɗu da me? Da rashin wuta. Kowa ka gani ya san me yake ci, shi ya san irin kuncin da yake ciki. An shiga rashin wuta, ga rashin ruwa, kuma haka ake ta tafiya. Abin har ma yana so ya bi jiki, ya bi jiki. Rayuwa ce ake mai tsauri, mai wahala. To kuma yanzu wannan kuma ka zo ka ƙara haɗa ta da rashin bin Allah, ai bala'in ai zai yi yawa. To akalla dai a ce ka tsira dai da addininka, akalla ka tsira da addininka, ka yi riko da addininka, karatu kar ka yi wasa da shi. Muna roƙon Allah ya dacar da mu, Allah ya taimake mu, Allah ya rufa mana asiri. Muna roƙon Allah ya tsare mu, ya kare mu daga taɓewa duniya da lahira. Allah ya tsare mu, ya kare mu daga taɓewa duniya da
That has been a brief reminder from Sheikh Abdullah Mahmood Adam Potiskum. May Allah protect him.
Assalamu alaikum. Barkanku da zuwa shafin YouTube na Sheikh Abdallah Mahmud Adam. Danna subscribe domin samun karatuttuka da lakcocin malam. Barakallahu fikum.
Please subscribe to our YouTube channel, Sheikh Abdallah Mahmood Adam. Moon God.